من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad ɗinsa. Abdullahi dan Abbas ya ce hadarat isabatun min al-yahud nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam yawman. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah wata ran, faqalu ya Abul Qasim, suka ce da shi ya Abul Qasim, haddithna an khilalin nas'aluka anhunna la ya'lamuhunna illa nabi. Ba mu labarin waɗansu al'amurra da za mu tambaye ka wanda duk duniya ba wanda ya san su sai in shi annabi ne. Kala, sai manzon Allah ce da su saluni amma shi ita, ku tambaye duk abin da kuke so, walakin ij'alu li zimmatallahi wa ma akhadha Yaqub alayhi salamu ala banihi la in haddathtukum shay'an fa araftumuhu latatabi'unni ala al-islam. Manzon Allah ce na yadda ku tambaye duk abin da kuke so, amma mu sanya alƙawalin Allah tsakanina da ku, kuma alƙawalin da Yaqub ya ɗauka shi da ƴaƴansa ya ce ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu sanya wannan alƙawalin tsakanina da ku, duk abin da kuka tambaye ni in har na faɗa muku haka ne yadda kuka buƙata, to ku yadda za ku bi ni kan musulunci. Qalu fa zalika laka, suka ce mun baka, mun yadda. Kala, manzo Allah ce fasaluni amma shi ku roki duk abin da kuke so. Qalu, sai suka ce akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna. Ga ababe guda huɗu, tambayoyi guda huɗu da za mu yi maka, ba mu labarin su. Na ɗaya, ayyu ta'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura. Wani abinci ne annabi Yaqub ya haramtawa kansa tun kafin saukar da at-taura? Da Allah ce kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Dukkan abinci halal ne ga banu Isra'ilawa sai abin da Isra'il wanda shine annabi Yaqub ya haramta wa kansa tun kafin saukar da at-taura. To wani abinci ne ya haramta wa kansa kafin saukar da at-taura? Tambaya ta farko kenan. Wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli. Ba mu labarin bambanci tsakanin dugon mani na ɗa namiji da kuma na ƴa mace. Kaifa yakunu zakaru minhu, ta me ke sa a samu ɗa jariri namiji ko a samu jaririya mace? Ba mu labarin wannan. Kaga sun mai da manzon Allah wani likita. Wa akhbirna kaifa hadha an-nabiyyu al-ummi fi an-nawm. Ba mu labari annabi na ƙarshen zamani da aka turo shi, yaya halin sa yake a cikin barci, akwai bambanci da halin da yake ciki a farke? Sannan daga ƙarshe, man waliyuhu min al-mala'ikati, wane ne yake zo masa da wahayi cikin mala'iku? Kaga tambayoyi guda huɗu kenan. Kala, sai manzon Allah ce fa alaikum ahdullahi wa mithaquhu la in ana akhbartukum latatabi'unni. Lalle alkawalin Allah tsakanina da ku cewa in kun yadda na faɗa muku wannan za ku bi ni. Kala ya ce fa atawhu ma sha'a min ahadin wa mithaqin, suka yadda suka ansa wa manzon Allah bukatarsa. Kala, sai manzon Allah ce fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hikima cikin da'awar manzon Allah. Bai ce da su ina muku magiya da wanda ya saukar da Qur'ani akan Muhammadu ba, dan ba su yarda da shi ba. Sai ce ina muku magiya da wanda ya saukar da at-taura akan Musa. Yanzu shi da shi ba sun yi ittifaki ba, at-taura saukakken littafi ne, Annabi Musa annabi ba ne, akwai wata jayayya a ciki. Sai ya fara musu bi tadarruj kenan, ta inda muka yi ittifaki kafin mu je inda muka yi saɓani. Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub alaihi salam marida mardan shadidan wa tala saqamu? Kuna da masanar cewa annabi Yaqub yayi cuta mai tsanani kuma ya daɗe bai warke ba. Fa nazara la in shafahu Allah ta'ala min saqamihi la yuharrimanna ahabba ash-sharabi ilayhi wa ahabba at-ta'ama ilayhi. Sai yayi bakanci, ya ce in har Allah ya tayar da ni daga wannan cuta tawa, to abin da na fi so cikin dangin abinci na haramta kaina daga yau na daina ci, abin da na fi so cikin dangin abin sha na haramta kaina na daina sha. Wa kana ahabba ta'ama ilayhi luhmanul ibil, abincin da annabi Yaqub ya fi so naman raƙuma. Wa ahabba Taba ilaihi albanuha, abin da ya fito ku cikin abin sha nonon raƙuma din. Kalu, sai Yahudawa suka ce Allahumma na'am, eh haka ne, nan kan kai gaskiya, abin da ka faɗa haka ne. Kala, manzo Allah ce Allahumma shahad alaihim, ya Allah kai shaida na ce sun yadda haka ne. Fa anshudukum billazi la ilaha illa huwa, kai zai kara musu kalmar la ilaha illa huwa da zuba bi ta. Allazi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna ma'a ar-rajuli abyadu ghaliz wa anna ma'a al-mar'ati asfaru raqiq. Shin kun san cewa digon mani na ɗa namiji fari ne mai kauri, digon mani na ƴa mace ruwan wato yellow ne, wato ruwan ɗorowa ne, sannan kuma siriri ne baya da kauri. Fa ayyuhuma ala kana lahu alwaladu washabahu bi idhnillah. Dukkan wanda ya rinjaye dan uwansa to shi ke ɗaukan kamanceceniya. In ala ma'ur rajuli ala ma'il mar'a kana zakaran bi idhnillah. Idan ɗigon mani na ɗa namiji ne ya riga zuwa kafin na mace a wajen saduwa, za a haifi ɗa namiji. Wa in ala ma'ul mar'ati ala ma'ir rajuli, in ko ɗigon mani ya mace ya fara zuwa kafin namiji wajen saduwa, kana unsa bi idhnillah, mace za a haifa. Wahayi kenan. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Haka ba wahayi kenan, wahayi kenan. In ba wahayi ba ya gane sallallahu alaihi wasallam. Wani likita ya je karantar da shi, a wace jami'a ya je karatu, a wani department a faculty ya je karatu, ya yi bayanin da sai kwanan nan likitoci suka gano gashi karala. Qalu allahumma na'am, suka ce gaskiya ka faɗa, nan ma gaskiya ka faɗa. Qala allahumma shahad alaihim, ya Allah ka shaida akan su cewa sun yadda gaskiya na faɗa. Fa anshudukum billazi anzala at-taurata ala Musa, hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiyya tanamu aynahu wa la yanamu qalbuhu. Bambanci tsakanin wannan annabin da ke gabanku da sauran gama garin mutane a wurin bacci, idansa ne ke yin barci amma zuciyarsa ba ta barci. Da haka duk abin da ya gani a cikin mafarki wahayi ne daga Allah. Shaitan ba da tasiri akan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi cikin annabawa. Sauran mutane ko idan mu ya barci zuciyar mu ma ta yi barci, amma annabawa idan su a rufe amma zuciyarsa a buɗe. Kun san cewa haka ne kamar yadda yake a cikin littattafan baya? Qalu allahumma na'am, suka ce haka ne. Yace allahumma shahad. Qalu, sai suka ce wa anta al'ana fa haddithna man waliyuka min al-mala'ika, abin da ya rage ba mu labarin wa yake zo maka da wahayi cikin mala'iku. Fa indaha nujami'uka aw nufariquka, to a nan ne za mu ba da gaskiya da kai ko muki. Kala kaji kaji yahudu ake gaba. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Sai ce fa inna waliyyi Jibrilu alaihi salam, mai zo min da wahayi shine Jibril alaihi salam. Walam yab'ath Allahu nabiyyan qattu illa wa huwa waliyuhu. Allah bai taɓa turo wani annabi ba face mala'ika Jibril ne yake zuwa masa da wahayi. Qalu fa inda hanu farikuka, a nan za mu rabu da kai. Walau kana waliyuka siwahu min almala'ikati, inda a ce wani ne cikin mala'iku ba shi ba yake zo maka, lataba anaka wa saddaqnaka, da mun bi ka da mun gaskata ka. Qala, sai ya ce fama yamna'ukum an tusaddiquhu, me ya hana ku gaskata Jibril? Qalu innahu aduwwuna, wai mala'ika Jibril wai dan adawan su, wai dan adawan su ne. Qala Abdullahi dan Abbas ce fa inda zalika qala Allahu azza wa jalla, lokacin ne sai Allah ce kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Qul, ka ce da su, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zanto abokin adawa ga mala'ika Jibril, to sai dai ya mutu dan bakin ciki. Fa innahu, shi mala'ika Jibril din ne, nazzalahu ala qalbika, ya saukar da wahayi akan zuciyarka. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Bi iznillahi, da izinin Ubangiji, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da yake ya gabace shi na littattafai shi alqur'ani. Wa hudan, kuma shiriya ne, wa bushra, sannan bushara lil mu'minin, ga mu'mini. Kaga wato fassarar alqur'ani ba ta tafiya da sai ka hada da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ina ba mu misali ne, duk wanda yake son ya ci kasuwar tafsiri ya samu riba a cikinta, sai ya shiga cikin duniyar asar, riwayoyi, hadisan manzan Allah, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, sai kaga an sami dacewa da juna tsakanin abin da aya ke faɗa, hadisi na ƙara wayar maka da kai. Yanzu ba dan wannan hadisin ba za mu fahimci ayan nan yadda ya dace, amma hadisin sai ya fito mana da ita ta fito sarari, wanda Imam Ahmad ya rawaito shi.
A cikin nan gurin kaga manzon Allah na bayani, wato hadisin na nuna mana waɗansu ababai guda biyu alal akalli. Abu na farko, cewa annabi wahayi yake ba. In ba haka ba, ya gane tasirin kasancewar ɗa ya zama namiji ko ta zama mace a kawai wajen saduwa, cewa idan ɗaya daga cikin maniyin ɗan uwan juna ne ya riga zuwa, sai ya ɗauki kamanceceniya ta fuskarsa. In mace to mace, in namiji ne sai ya kasance ya ɗauki ɗa namiji. Kamar da hadisin Bukhari ne, idza sabaqa ahaduhum al-akhar, ana ce idza ala ahaduhum al-akhar, yani bil ma'ana idan ɗaya ya rinjaye ɗaya, a can wurin ce idan ɗaya ya riga ɗaya zuwa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dan a ƙara nuna mana kangarewar Yahudawa, duk abin da za su maka alƙawari ƙarya suke. Mutanen da suke yau inda za su yarda da sun hutar da kansu, a daina wani dukkan taron yarjejeniya da Yahudawa. Yare ɗaya suke ji, shine yaren bindiga, yaren takifi. Amma wai yare na a tsaya a je Oslo, a je Madrid, a je ina ne, a je Camp David, a je Sharm Sheikh a Egypt, a tattauna tsakaninsu da Falastinawa, a za a tabbatarwa da Falastinawa ƙasarsu, Yahudu a tabbatar musu da ƙasarsu, duk zancen banza ne, yaudara ce. Allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Haka Allah ce su ne wanda kai alkawali da su, sannan kuma su warware alkawalin a duk lokacin da kai, ko so dubu kai sai sun warware. Wa hum la yattaqun, kwata kwata fa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah wajen warware alkawali. To kaga a nan gurin idan muka fahimci waɗannan ayoyin, da su Yasir Arafat sun fahimci wannan, su Sa'ib Quraiqat, su wane ne shugabannin Falastina, da sun huta. Dukkan wani taron sulhu da za su yi da Yahudu ƙarya ne, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Duk alkawali su Yahudu sun keta shi. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abin da Alkur'ani ke ba mu hoto na al'ummar Yahudu don mu san yadda za mu zauna da ita a cikin duniyar mu ta yau. In mu'amalar rayuwa ta haɗa mu, mu san yaya za mu yi da su don kar su kifa mu bai bai ba tare da mun fahimce su ba. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, dukkan wanda ya zanto abokin adawar Allah, abokin adawar mala'ikun Allah, shine wa mala'ikatihi wa rusulihi, ya zanto abokin adawar da tafi wato manzannin Allah waɗanda ya turo, wa Jibril wa Mikala, ya zanto abokin adawar mala'ika Jibril ko ya zanto abokin adawar mala'ika Mika'il, fa inna Allah aduwwun lil kafirin, to lalle Allah yana kin kafirai. Wato abin da ayar take nunawa, duk makiyin mala'ika Jibril kafiri ne, to ko Allah na kinsa. Duk makiyin Mika'il kafiri ne, Allah kuma na kinsa. Haka duk makiyin littattafan Allah ko manzannin Allah, dukkan su waɗannan sun zanto ba mummune ba, kafirai kenan, Allah ko na kinsu. Shine abin da ayar take nunawa. Kaga mala'ika Jibril da Mika'il sun shiga cikin jerin wa mala'ikati, amma sai aka sake cewa wa Jibril wa Mikala, wato takhsis ba'da ta'mim kenan. Hada min babu zikr al-khas ba'da al-'am lil ihtimam bihi. Akan ambaci abu cikin taro sannan a ware shi shi kadai dan a bashi wani mazidu inaya wa ahammiya, a nuna ƙarin muhimmanci da yake. Mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il suna da ƙarin muhimmanci akan sauran mala'ika. To shi yasa sai aka ambace su cikin taro kuma aka ware su da. Sai Allah ce.